Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 13. Gaskiya dangane da kayan gida babu abin da zan ce, saboda ko gidan Abba na da ake labarin haɗuwarsa bai kai na Zaharaddin ba. An narka naira a nan muka wuni da mutane, tunda gidan ya cika na ji daɗi, gani nake kamar ba za a watse ba, kasancewar lokacin ƙarfe 3. Sai da suka jira aka yi la'asar sannan kowa ya fara haramar tafiya ciki. Har Hajiya ta yi min sallama ta yi gaba, ta dawo da baya tana cewa ki yi haƙuri Tasnim, antinki Karima bata zo ba, ban san meye nufinta ba. Duk da na san ni take kwantarwa da hankali, ni ma na ce Hajiya yanzu haka tana yin nata taron ne a can. Sannan na ga fuskar Hajiyan ta ɗan sake, da kuka muka rabu, ashe haka aure yake. Zuwa dare lokacin ina ta rama sallolin da ake bina, Zahraddeen ya shigo na gaishe shi, kasancewar na yi sallama kuma na shafa addu'ar. Amsawa ya cike da fara'a kafin ya kamo hannuna muka dawo falo. Ya buɗe ledar da ke ɗauke da gasassun kaji har uku da fresh milk, kana ya ce min bismillah. Shi ya dinga bani duk da ban ci da yawa ba, na ce barci nake ji. Sam ya ƙi yarda sai da ya sa na yi alwala dukkanmu muka yi sallah raka'a biyu. Ya yi min addu'a bayan ya dafa kaina, kana ya zo fannin karɓar haƙƙinsa. Duk da na yi kuka sosai amma ban wani yi masa gardama ba, saboda gargaɗin da Hajiya ta dinga yi min. Tunda na yi wanka na dawo na kwanta, da asuba ya fice aiki. Bayan ya dawo daga masallaci lokacin da gari ya yi haske, wallahi na rasa nutsuwata, sam na kasa bambance halin da nake ciki. Wani azababben ciwon kai ya ziyarce ni. Ni dai kawai na ga Zahraddeen ya dawo, na ci kuikume shi ina cewa ka sake ni. Sam na kasa gane abin da yasa nake yi masa rashin mutunci. Washe gari ya riƙo hannuna ya dawo da ni gidan Hajiya. Lokacin da muka shiga ɗakin Hajiya, na ji tana cewa dama uncle ɗinta ya ce yau za ku zo. Da na ji shiru wallahi har na fara tunanin ko ta gudu ne. Zahraddeen ya fashe da matsanancin kuka, ina kallon sa Hajiya ta fara rarrashin sa, tana ce masa magani za a yi min, idan na warke zan dawo ɗakina. Cikin kukan yake cewa don Allah kar ku raba ni da matata, wallahi ina son ta. Duk wani kalamai da zai kwantar masa da hankali ta yi amma ya kasa fahimtar ta. Dole Hajiya ta kira Uncle, shi ma ya zo ya dinga yi wa Zahraddeen nasiha. Ni dai na ga Zahraddeen ɗin ya yi waje, idanuwansa shaɓe-shaɓe da hawaye. Tun daga ranar na ji soyayyarsa ta fice min a rai. Idan ya zo guduwa nake, idan na ji muryarsa toshe kunnena nake. Na koma shiru-shiru, bana fita ko ina, hatta aiki Hajiya ta daina bani saboda na koma mara kunya tashi ɗaya. Allah sarki, duk da ciwon da ya riske ni da rashin kunyar da nake yi musu da rashin magana, ba su taɓa tsangwama ta ko zagi ba. Ko da yaushe mutum biyu suna hanyar nema min magani. Ashe dukkan su biyu Uncle da Hajiya sun san ina da ciki. Kwanci tashi ina wannan hali, ciki na ya kai wata 7, ciwo yana ta gaba. Lokacin ciki na ya fito, Hajiya za ta riƙe min hannu mu je asibiti awo ko scanning. Lokacin da ciki na ya kai wata 9 da kwana 9, wallahi ban san inda kaina yake ba. Washe gari na dai ganni a kwance riƙe da yarinya. Hajiya ta sanya mata nono a baki. Ina yawan ji ana cewa ba da nono ga jariri akwai zafi, ni kan ban ji ba, wallahi ban san ciwon komai ba. Ranar suna yarinyar aka sanya mata Iffat. Ranar da Hajiya ta ce idan muka yi 40 za mu koma gidan magani. Aiko ana gobe za mu koma, na ji kamar ana kiran sunana a waje. Riƙe da Iffat na tashi, tun daga ranar ban san inda nake ba sai yau. Ummi ta dafa kafaɗar Tasnim, kana ta ce ki kwantar da hankalinki, idan za ki gane gida insha Allah za mu kai ki gidanku. Tasnim ta ce nan wane gari ne? Ummi ta ce nan Kaduna ne. Tasnim ta zaro ido cike da mamaki amma bata ce komai ba. A ranar da yamma 4 PM Aliyu ya zo gidan. Ummi sai da ya bi kowane ɗaki ya gaishe su kafin ya dawo ɗakin Ummi. Cike da murna Ummi ta ce oyoyo ɗan albarka, ga baƙuwarka ta warke. Aliyu ya ce masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah tunda har aka yi nasara. Baiwar Allah sannu. Tasnim ta ce nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ummi ki taya ni yi masa godiya. Kasancewar Ummi ta sanar masa da taimakon da Aliyu ya yi mata. Ummi, malam ya yi nisa ne? A'a, ya je gaishe da abokansa huɗu ne a can Katsina Road. Na mance ban tambaye ka Hadiyya ba. Ummi ta ce in gaishe ki. Gobe insha Allah tana nan zuwa. Cike da jin daɗi Ummi ta ce Allah ya kai mu.
Bayan an dawo da Hakim gida, yana shigowa ya fashe da kuka. Hajiya Babba ta dangware masa kai tare da cewa, "Wallahi Hakim, dama ina son in yi maka magana tare da gargaɗi na ƙarshe. Muddin ka ce ba za ka fita a harkan waccan matacciyar yarinyar ba, wallahi sai na yi maganin ka. Har yaushe ka yi girman da zan gaya maka ka ƙi jin magana ta? Ko kana so kai da mahaifinku ku kashe ni ne?" Cikin tausayawa Hajiya ya ce, "Hajiya, wallahi ba zan sake ba, amma Isha tana bani tausayi sosai." "Kai dalla can, wallahi idan da ka san asalin yarinyar nan, ko an ce ka bibiye ta, wallahi ba za ka kula ta ba." "Hajiya, kina da labarin iyayenta ne?" "Eh mana, tsintacciya ce a bola, an yi cikin shege ne aka yadda ita, shi yasa ka tsinto ta, babu wanda ya ce ‘yarsa ce. Ina so ka cire ta a cikin rayuwarka, ka mance da ita. Mahaifinka yana son haɗa matsayinku a guri ɗaya." Cikin sauri Hakim ya ce, "Hajiya kenan, ƙazama ce, na daina kula ta wallahi." Tsabar murna da Hajiyar ke ciki ta janyo ta rungume shi tana sanya masa albarka. Algeria, abin farin ciki, abin jin daɗi, Iffat a zaune a ƙafar Hajiya ƙarama. Dadi ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'a. Naji ya ce, "Hajiya, gobe za a yi sallamar nan, ya kamata in samu in cika musu kuɗin, alhamdulillah." Cike da jin daɗi Hajiya ƙarama ta ce, "Wallahi na ɗauka za mu yi wata a asibitin nan, sai na ga kwanan mu 5 har an kammala komai. Ragowar magungunan Islamic ɗin duk ta shanye." Dadi ya ce, "Ishat, zo." Ta sauka daga jikin Hajiya ƙarama ta je gurin Dadi tana murmushi. Washe gari ya cika kuɗin asibitin aka sallame su suka dawo gida. Kwanan Iffat 6 da dawowa suka tafi shopping. Iffat ta yi kyau sosai saboda duk kayan da Dadi ya gani siyo mata yake yi, komai tsadarsa. Ko da yaushe yana yi mata kallon Ishat ɗinsa ne. Suna zuwa Shoprite, Dadi ya haɗa su da abokansa Turawa. Sai ɗaukar Iffat suke yi suna cewa yarinyar tana da kyau. Dadi yana yi musu godiya saboda Iffat yarinya ce mai shiga ran wanda ya rabu da ita. Libya, sosai Mona ta ji sauƙin jikinta, duk wani motsi nata yana tafin hannun Shahzad. Washe gari ta kama Monday, da misalin ƙarfe 5 Shahzad ya fito cikin shirinsa na fita aiki. Bata saba ganin ya fito cikin wannan lokacin ba. Tana cikin bacci ta ji kamar a mafarki an turo ƙofar ta. Firgigit ta farka tare da miƙewa zaune. Kallonsa kawai take ba tare da ta ce da shi komai ba. Tako cikin isa tare da zama kan bed ya miƙo wuya kamar mai neman wani abu. Hannu ya tura cikin aljihun suit ɗinsa ya ciro biro, kana ya buɗe tafin hannunta ya rubuta mata, "Idan har kika kwashe sirrin komai nawa kika bawa mutane, sai na kashe ki." Da sauri ta fara ja da baya alamar tsoro. Yana watsa mata yana wata makirar dariya. Ya ce, "Ai ban kashe kin ba, gargaɗi ɗai na yi miki akan ki riƙe bakinki." Yana faɗar haka ya gyara gashin bakinsa, ya yi mata kiss a goshi ya fice. Da sauri ya sauka daga kan step yana waya. Har Hajara ta fito tana hango shi ta koma da gudu. Cikin wayar tasa ne yake cewa, "Bana son wasa, hannuna da naka, gobe za mu shiga Indiya. Jirgin safe zan bi, ku zamo cikin shiri, duk wanda ya yi gardama ku harbe shi." Kafin ya ce Hajar. Da sauri ta fito daga ɗakinta tare da zubewa a ƙasa. Ta ce, "Barka da fitowa mai gida. Yauwa, ki kula min da matata, kar in ji mummunan labari a kanta. Idan har na ji hakan, ha ha ha, ki kaddara kin mutu." Jikin Hajara na rawa ta ce, "Hakan ma ba za ta faru ba da yardar Ubangiji." Har yayi gaba ya juyo ya ce, "Na sa 1 million a account ɗin da sistan ki ta bani lokacin da kuka zo." Hajar ta ce, "Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi." Amin ya ce, kana yayi gaba. Jikin Mona a sanye ta miƙe tsaye don ita ba sallah take yi ba, amma shi Sadat yana yin shi ma ɗin dai sai a hankali. Cikin sauri ta sauko ta nufi ɗakin Hajara, ta samu tana sallah. Bayan Hajara ta idar da sallah ta ce, "Barka da safiya madam." "Barka Hajar, ina son ki bani labari na, please ki taimake ni, ina ganin kamar ke ce zaki iya miƙa ni ga iyayena." Gaban Hajara ya ba da ras tare da tsoro ta ce, "Idan ina da halin hakan zan taimaka miki, amma kar ki manta muna cikin hatsari ni da ke." Mona ta ce, "Kar ki damu, ba ma cikin hatsari, amma kin iya aiki da kwamfuta?" Mona ta tambayi Hajara. "Gaskiya ban taɓa amfani da ita ba, amma ina ganin abubuwa in karanta. Akwai wata wacce Shahzad ya siya min saboda harkar kasuwancinsa da yake so in taimaka masa, ni kuma bani da ra'ayin hakan." Ni fa tsoro nake ji, dan Allah kar ki ɗauko." Hajara ta faɗa tana rintse ido. Cikin rashin tsoro Mona ta miƙe tare da ficewa da gudu. Kwamfuta ta ɗauko ta fito hankalinta kwance. Ba za ta gane tsoro ya gushe a zuciyarta ba. Har sai kun ga inda ta zauna a falo tana sarrafa kwamfuta hankali kwance. "Hajar," Mona ta ƙwala mata kira. Cikin rawar ɗari ta fito kamar mai jin sanyi. Ta zauna daga nesa. Kai tsaye Mona ta shiga searching ta rubuta Shahzad Forest. Da sauri Hajara ta matso kusa da Mona tana cewa, "Mijinki yana da wani gari ne mamallakinsa kuma mai sunansa?" "Eh, yana da, anan muke rayuwa."
Gaban Hajara ya sake faɗuwa, ta fara jajantawa kanta mutuwarta saboda har ta hango inda Shazad zai kashe su babu tausayi. Hajar, kalli ki gani, ga wani bidiyo. A tsorace Hajara ta sake matsowa. Bidiyon kashe-kashen da ake yi a yankin ta gani tare da mutanen ƙauyen da suke ta guduwa gudun ceton rai. Ina so in je jejin nan domin in ga iyayena, dangina da sauran ƙawayena. Zamana a ƙauyen nan ya fi min zaman ƙuncin da nake yi a wannan gidan. Hajara ta ce, tabbas garinku garinku ne, amma ni sai nake gani kamar zaman gidan nan ya fi karɓar ki. Hajara ta yi maganar domin kaucewa maganar Mona. Gaskiya Hajar, kin yi kuskure, saboda wannan gidan da kike gani kamar lahira yake. Ina tsoron Shazad, haka kawai yake zuwa ya kashe mutane ba tare da sun yi masa komai ba. Shi ɗin mugu ne. Hajara dai idan ta tuno da gargaɗin Shazad gare ta, sai cikin ta yayi ƙugi tsabar tsoro. Da ƙarshe Hajara ta zame ta durƙusa gaban Mona kafin ta ce, dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni, ki mayar da wannan abin, saboda wallahi tallahi zai iya haɗawa da ke ya kashe mu. Ina ganin sa kamar mai wankin idanu. Mona ta rufe kwamfuta tare da murmushi ta ce, komi daram daɗewa wallahi sai na koma garinmu. Hajara ta ce, wallahi ni zaki fi shafawa don ba zai taɓa amincewa da abin da zan ce masa ba. Ni ma kashe ni zai yi, ki gafarce ni. Mona ta miƙe tare da hayewa step tana sheƙewa da dariya. Tunda Hassana ta koma ɗakinta, tunanin Alauddin Samir ya addabi rayuwarta. Duk zuwanta gidansa da take bata taɓa tsammanin haka yake ba. A can ɓangaren sa yana son Lulu ta yi barci, ya je ya dubo Hassana ya gani shi shin maganin ya fara aiki. Shi safa ta yake yana cewa, mai Lulu, ya kamata ki kwanta ki huta, ba kya samun enough time da zaki dinga barci da rana. Hope, idan ina tare da kai san barci ƙaurace min yake yi saboda tunaninka, amma yaushe ne za mu je masarautar ku? Ta faɗi maganar tana kashe masa idanu. Ya kamata mu je a cikin watan nan saboda wasu shirye-shirye da nake son gabatarwa a gidan. Duk da bani da uwa uba duk sun mutu, shine zan zamo mahaifin kaina. Ina so ki kwantar da Nara a doron ƙasa. Ina so Raza ya zamo makaskanci a ƙarƙashina. Ina so in tura ahalinsu wata duniyar. A halin yanzu na gama zana irin kujerar da zan sauya zanen taswirar bayan na hau. Ko ba kya so a kira ki da Princess Lulu? Cikin farin ciki ta ce, tabbas ni ma na gano wani haske a tafiyar, sai dai ka san mutanen garin nan matsafa ne, me yasa ba za mu shirya ba kafin mu je? Alauddin ya bubbuga kafaɗarta a hankali kafin ya ce, kamar kin mance waye Alauddin Samir? Ta tallafa haɓarsa tare da sanya harshen ta a cikin bakinsa ta fara karkaɗawa. Sun daɗe cikin wannan yanayin, duk da haka zuciyarta ba ta tare da ita, gangar jikinsa ne a tare da ita. Hankalinsa ya tattara ga Hassana, ita ce burinsa da buƙatarsa. Har wasu yake, anya boka Namraj bai sanya masa soyayyar Husaina a zuciyarsa ba? Kamo jeans ɗinta da ta yi tana ya sa shi firgigit. Lokaci ɗaya yanayinsa ya sauya. Ganin ya zuba mata narkakkun idanuwansa yana sanya ta mishi murya ƙasa-ƙasa ta ce, My hope, me yasa baka son sauke min haƙƙina alhalin ka san I love you? Musamman da ƙirar jikinka take gwada jarumtarka. Lulu, ni ma ina so, sai dai sometimes tunanin kujerar da zan hau take janyowa in ji bana marmarin wata mace a kusa da ni. Haba my hope, ya kamata ka nutsu, ka san Lulu za ta taimake ka. Ka daina sanya damuwar da ta zamo ƙarshe a tarihin rayuwarmu. Zan yi komai domin ka, amma yanzu lokacin Hope da Lulu ne. Bayi da zaɓi da ya wuce ya biye mata tunda bai samu ta ɓangaren Hassana ba. Da kanta ta ce masa komai cikin salo na jan hankali. A can ɓangaren Hassana ta kammala haɗa kayanta a jaka. Burinta ta ji muryarsu a falo ta tambaye su za ta koma gida. Mahaifiyarta babu lafiya. Ta yi kuka har ta gaji, idanuwanta sun kumbura. Wannan zuwa bata zo a sa'a ba. Ko tun da ɗin ma dai bata san yana amfani da ita ba ne, oho. Daga ƙarshe ta fito falo ta zauna sanye da hijabi da jakar kayanta a gabanta. Ta kai kusan awa zaune, sai da ƙarfe 1:20 ta yi sannan suka fito rungume da juna. Hassaina, akwai matsala ne na ganki da jakar kaya a gabanki? Babu inda zaki, ai ba haka muka yi da ke ba. Alauddin ya faɗa yana juyar da kansa gefe. Cikin tausasa murya ta sauko kan kafet ta durƙusa kafin ta ce, don Allah ku yi haƙuri ku bar ni in tafi. Mahaifiyata babu lafiya. Mahaifiyarki za ta samu lafiya. Nawa kike da buƙata a tura mata? Lulu ta tambayi Hassana cikin tausayawa. Daidai lokacin da za ta buɗe bakinta ta yi magana, hawaye suka zubo a tare, ta ce, ina buƙatar ganin ta, don Allah ku yi min rai. Lulu ta ciro wayarta aljihu kana ta ce, samin lambar. Sai da ta yi jin bata motsa ba. Alauddin Samir ya ce, muna jiran ki. Jikin Hassana na karkarwa ta ce, ba sai kun kira ba, duk da kun ji.
Kuna jin Hausa amma ita ba ta ji. Okay, shikenan. Ai ke kina jin yaren da take ji, ungo saka nambar ki kira ta muyi magana. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kirawo Inna. Cikin rashin sa'a ko da aka gwada nambar ba ta tafiya. Alauddin Samir ya ce, ba za ki je ko ina ba, an ce miki zuwa Najeriya kamar zuwa nan da cikin garin nan ne? Da sauri ta ɗauki jakar kayanta ta koma tana kuka. Da girmanta amma ba ta da ikon yin komai. Bayan tafiyar ta, Lulu ta ce, Hope, na rasa abin da ke damun Hasina. Mance da maganar, sakarci ne kawai. Washe gari bayan sun yi breakfast, cikin sauri Lulu suka shirya fita. Alauddin Samir zai ajiye ta a makaranta. Daga nan ya wuce gurin aiki. Hakan ya sa Hassana ta samu damar sake fitowa da jakar kayanta. Ta fito da gudu kamar haɗin baki, duka masu tsaron gidan ba sa nan. Da gudu ta fice. Anguwar shiru, babu mutane. Hakan ya sa ta dinga gudu kamar ba za ta tsaya ba. Cikin sa'a wata mota ta fito tana tafiya a hankali. Ganin Hassana ya sa mai motar tsayawa, ce, "Can I help you?" Eh, taimake ni dan Allah. Cikin sauri ya buɗe mata ta shiga. Ya figi motar da uban gudu. Suna cikin tafiya ta ce, gidan Shahzad zaka kai ni. Matuƙin motar ya jinjina kai kafin ya ce, no problem. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.